Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da halin da ake ciki a Gaza, wanda mutane da yawa sun sha tuntuɓa ta. Mun yi shiru akan lamarin Gaza, mun fi shagaltuwa game da yaƙin wato Amurka da Iran. To hakikanin gaskiya mun yi shiru ne duba da kasancewar ba manyan abubuwa ne yake faruwa ba, sama da 'yan har-haren da Isra'ila suke kaiwa waɗanda ba za su yi mana daɗi ba. Yaƙi dama tuni an dakata. Sai dai muhimman abubuwa da suka biyo baya waɗanda suka ɗauki hankali, abu na farko ban yi magana akai ba, za mu yi magana akan nabi, shine naɗa Khalil Hayya a matsayin jagoran Hamas sabo wanda aka rantsar. Wanda bayan zuwan sa an fara zartar da wasu shirye-shirye na kawo ƙarshen mamayar Isra'ila a cikin zirin Gaza. Menene abin da yake ake ciki a yanzu? Mun gani, wasu daga cikin ku da sun gani a rahotanni cewa Hamas za su miƙa makamai. Hamas za su miƙa makamai. Wannan ba kalma ce mai daɗin ji ba ga waɗanda ke goyon bayan gwagwarmayar Falasɗinawa. Tsawon lokaci da aka ɗauka ana yaƙi tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, Isra'ila na mafarki, Netanyahu na mafarkin fizge makaman Hamas. Kullum maganarsa cewa ba zai daina yaƙi ba, ba zai daina kai har-har Gaza ba har sai Hamas sun ajiye makamai. Yayin da su ma suke cewa ba za su ajiye makamai ba domin makamansu wani ɓangare ne nasu, karɓe makamai na nufin ganin bayan su ko ganin bayan gwagwarmayar su. Ko da yake sukan ce ba damuwa ba ne ba don ba su zo su yi mulki ba. Za su iya mika iko da wato zirin Gaza, za su iya mika makamai, amma idan an kafa ƙasar Falastinu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke nanatawa. To a yanzu dai rahotanni sun zo da zafi zafin su, kamar da Donald Trump da kansa ya sanar da yarjejeniyar mika makamai wacce take kunshe da maki 15 da suke kunshe da shirye-shiryen kawo wato tsarin da makomar Gaza za ta kasance. A cewar Donald Trump, an samu kyakkyawan ci gaba. A taƙaice dai Hamas za su miƙa makamai. Donald Trump ya mayar da hankali akan Hamas su miƙa makamai a wannan lokacin, a daidai lokacin da yake ƙara samun koma baya a yakinsa da Iran da faɗuwarsa a can. Yakin Iran ya janyo wa Amurka ɗaruruwan asarori, an kashe sojojinta da dama, an lalata jiran yakinta da dama, an janyo mata asarar makamai. Kwanan da muka shiri, ina zato jiya ne ko shekaran jiya ne, muka tsokaci game da mummunan harin da Isra'il ta kai a wato Iran ta kai a sansanin Amurka, wato sansanin Azraq. Sansanin Azraq wanda ya bai ga lalata jiragen yaƙin Amurka guda shida da kasa sojoji masu yawa har da kwamandoji. Irin waɗannan manyan asarori da Amurka ke tafkawa ta sa Trump a tsaka mai wahala. A gefe ɗaya Netanyahu na zuga shi kar a fita daga yaƙi. Nan gurin jami'an gwamnatinsa da dama suna so a fita daga yaƙin domin suna jin tsoron makomar yaƙin zai bayi ga faɗuwarsa a zaɓe, domin zaɓen midterm na ƙara karatowa. To fa Donald Trump yana ta laliban nasara ne. Yana ta laliban nasara ne, yana ta ƙoƙarin dole dole sai ya fita da wani sakamako da za a ce bai ci baya ba ko kuma bai kawo Amurka wani ci baya ba. So yake ya nuna duniya, ya nuna Amurka cewa ya yi nasara a yaƙin da yi. Da haka sai ya koma Gaza yana laliban wato foreign policy winning, wato dabarun nasara, amma ba na cikin gida ba, na ƙasashen waje. A Iran ya gagara, foreign policy winning ya gagara a ina? A Iran. Da haka bari a koma Gaza. Ko da yake batun Gaza tsohon abu ne, tsohon abu ne tuntuni. Donald Trump da shirye-shirye mai maki 20 na kawo zaman lafiya wanda yana kunshe da batun miƙa makamai. To yanzu an zo kan matakin miƙa makamai. Donald Trump ne ya matsa aka zo kan wannan mataki a wannan lokacin domin ya ɗauke hankalin Amurkawa daga irin asarorin da suka tafka a Gaza zuwa ga nasara ta karɓe makaman Hamas a suka tafka a Iran kai. Asarorin suka tafka a Iran don su ɗauke hankalin mutane daga nan zuwa ga cewa an yi nasara a Gaza, gashi ma har Hamas sun miƙa makami, wanda hakan zai kwantar da hankalin Amurka, wataƙila zai ma yaudare su da cewa wata rana Iran kanta za ta miƙa wuya. Ala ayyi halin, Donald Trump ya matsa lamba akan wannan yayin da Hamas suka amsawa buƙatarsa cewa sun amince za su miƙa makamansu. Wannan ya tashi hankalin mutane da dama. Suna cewa yaya Hamas za su miƙa makamai bayan tun bayan harin 7 ga watan Oktoba an rasa manyan jagoransu? An kashe Ismail Haniya, an kashe Yahya Sinwar, an kashe Salihul Aruri, an kashe Muhammadu Zaib, an kashe waye, an kashe Abu Ubaida, an kashe Abu Hamza. Manya-manyan 'yan gwagwarmaya sun tafi, an rusa Gaza, an yi kaza, an yi kaza. Ya za a yanzu cikin ruwan sanyi su iya miƙa makamansu? Wanda tuntuni Netanyahu na cewa dole sai sun miƙa makamai. Sai dai sun faɗi sharuɗa guda huɗu na miƙa makaman, wanda nake ganin rashin tabbatar da waɗannan sharuɗan na nufin ba za su miƙa makamansu ba. Sharaɗi na farko dole sai an tabbatar da shi shine dole sai Isra'ila Ta dakatar da hare-haren da take kaiwa a Gaza, ta tabbatar da cewa ta daina kai kowane irin hari. Don kusan cewa Isra'ila bata daina kai hare-hare ba duk da an tsagaita wuta, amma takan ɗan yi hare-hare na wucin gadi lokaci bayan lokaci. Wanda wannan shine abin da sauran 'yan uwa suke haska min in yi magana akai, amma yana kunshe da damuwa, shi yasa ban damu sai na yi magana akai ba. Da haka dole sai Isra'ila ta tabbatar musu da cewa an tabbatar a cikin sharɗan, wato tabbatar da waɗannan shirye-shirye masu maki 15 na Donald Trump, sai an tabbatar da cewa Isra'ila za ta dakatar da kai har-har a Gaza. Kuma sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, dole ne Isra'ila ta janye ga baki ɗaya dakarunta da suka mamaye zirin Gaza. Dole ne su fita daga cikin Yellow Lines, su fita zuwa ga iyakokinsu na Isra'ila. Sharaɗi na uku, dole ne Isra'ila ta bari a sake gina Gaza. Kada a zo za a gina Gaza ta da fitina, ta riƙa kai hare-hare. Na huɗu, tilas ne a kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kai. Wannan na ƙarshen da na farkon, wato da na biyun kai, shine ya fi wa Netanyahu ciwo, shi ya fi wa Isra'ila wahala, shine su janye sojojinsu daga zirin Gaza, domin janye sojojinsu daga Yellow Line na nufin sun fita daga inda za su iya yin kisan mummuke ga jagororin Hamas, sun fita daga inda za su iya leƙen asiri cikin sauƙi, sun ƙyale yankin Gaza ya koma cikakkiyar ƙasar da ba a mamaya, sun koma iyakar ƙasarsu, sun zama kamar makwabta su da su. Yin leƙen asiri a cikin ƙasar na soji cikin sauƙi zai musu wahala. Kai hare-hare inda su ga dama a yankin na zirin Gaza zai musu wahala bayan ficewarsu daga Yellow Line. Da haka za su ɗaga dukkan yankunan da suka ci tazara su koma su ƙyale asalin Yellow Line inda aka raba tsakanin Isra'ila da wato Falastinu, su koma yankunan su. To wannan zai wa Isra'ila wahala matuƙa, kuma alƙawari ne mai matuƙar wahala sojojin Isra'ila su cika. Sharaɗi na ƙarshe wanda muka ambata wanda zai wa Isra'ila wahala shine kafa ƙasar Falastinu mai cin gashin kanta. A bisa shirye-shiryen da Donald Trump yake ƙoƙarin tabbatarwa a yanzu masu maki 15 ɗin nan, za a amince da kafa ƙasar Falastinu mai cin gashin kanta. To amma fa Netanyahu ya jima yana alwashin cewa ko za a kafa ƙasar Falastinu sai dai in ba shi da rai. Ko za a kafa ƙasar Falastinu sai dai in ba shi da rai, haka yake ikirari. Ba mamaki kuma ajalinsa ne yake karatowa, shi yasa aka ɗauko wannan hanya. Kuma insha Allah sai an kafa ƙasar Falastinu ko da maƙiyanta ba sa so. Haka yanzu batun ya taso. An taso da batun kafa ƙasar Falastinu, kuma Donald Trump shi ke ƙoƙarin jan ragamar hakan, amma bisa sharaɗin Hamas su miƙa makamai. Daga cikin abubuwan da aka cimma bisa ƙoƙarin da Egypt ta yi na sulhu tsakanin Hamas ɗin da Amurka kan batun yaƙin su da Isra'ilawa da Isra'ila, akwai batun yadda tsare-tsaren suke kunshe da shi bayan miƙa makamai daga ɓangaren Amurka. Akwai shirye-shiryen da za a tabbatar domin samar da aminci a ƙasar. Na ɗaya, kafa wato kwamiti na ƙasa da ƙasa a cikin ƙasar. Za a kafa wata gwamnati ta musamman, gwamnatin haɗin kai, gwamnatin haɗaka, ba a ƙarƙashin jagorancin PA, wato Palestinian Authority ba. Wani kwamiti za a kafa na Palestina wanda zai jagoranci, wato wanda ake kira suna kwamitin gudanarwa, wanda zai jagoranci gudanar da Gaza a matsayin wato yanki na Palestinawa, ba tare da Hamas suke iko da yankin ba, wato sun yarda sun mika iko da zirin Gaza kenan. Don mika makamansu ma'anarsa shine mika iko da zirin Gaza. Wannan kwamiti shi zai ke na gudanarwa, shi zai kula da yankin, amma ba tare da katsalandan ɗin Hamas ko ɓangaren Palestinian Authority. Kaga kenan ɓangaren Fatah ba su da iko da hakan ba, ba su da iko. Na biyu, kafa kwamitin ƙasa da ƙasa, kwamitin tsaro na ƙasa da ƙasa, da za a kawo sojojin ƙasashen duniya, wala Allah za a kawo na Turkiya, a kawo na Egypt, a kawo na Syria, a kawo na ina ne, a ainihin hadda na Turai, na America ma. Za a kafa wato kwamiti na ƙasa da ƙasa a cikin wato wannan ƙasa, waɗanda za su zama 'yan tsakani tsakanin mayaƙan Falastinawa da Isra'ila. Wannan wani shiri ne na daƙile yaƙin kada wata fitina ta taso. Daga ciki shine hana PA, wato Palestinian Authority, hukumar Palestinu, yin katsalandan a cikin gudanarwa. Ba ta da ikon komai na gudanarwa har sai ta yi wasu gyare-gyare, wanda cibiyarsu tana Ramallah, kamar da muka faɗa tun farko suke iko da yankin gabar kogin Jordan. To fa ba su da iko da yankin zirin Gaza. Wannan hukuma ta gudanarwa ita ce za ta ci gaba da aiki har sai an samu wasu reforms, wasu canje-canje a cikin gwamnatin, an samu wasu gyare-gyare daga wasu abubuwa da Amurka bata amince da su ba game da gwamnatin. Wala Allah akwai wasu bukatu na Hamas wanda PA din suka ci karo da waɗannan bukatun tun farko. Wato Hamas na da saɓani da su kamar da kuka sani. Tabbatar da hukumar gudanarwa ko a ɗauki iko a miƙawa hukumar Falastinu a bisa tsare-tsaren da suke da shi ba tare an samu gyare-gyare ba zai iya haddasa fitina tsakaninsu da Hamas. To ko ba menene, muna fata Allah subhanahu wataala ya sa hakan ya zama alkhairi ga al'ummar Falastinawa. To yan masu kallo, Allah baku rahama, bari mu nazarci abin ta fuskar wato ra'ayinmu game da dalilin da yasa Hamas suka miƙa makamai. Duk wanda ya duba yanda aka ɗauki wannan yaƙi tun farko, Aka kashe mutane da dama daga cikin jagororinsu, suka salwantar da rayuwarsu, zai san cewa ba tsoro ne zai sa su miƙa makamansu ba, saboda Hamas a shirye suke da su mutu, suna ɗaukar mutuwa a matsayin hanyar tafiya aljanna. Da haka ba za su siyar da shahadar su don su samu zaman lafiya da maƙiyinsu ba. A'a, Hamas suna so su yi political survival ne, ba ga kansu ba, ga al'ummarsu. Wato suna so su samar da mafita ta me? Ta siyasa, ma'ana ba tare da amfani da ƙarfin soji ba. Sun jarraba mafita ta fuskar ƙarfin soji, amma ko da a ce hakan ya nasarar daƙile maƙiyansu da wahalar da maƙiyansu, amma bai yi nasara ba, domin kuwa ƙarfin sojin bai kai ga an kafa ƙasar Falasɗinu ba. Sai ta hanyar sulhu ne za a iya kafa ƙasar Falasɗinu, duk da yake ƙarfin sojin ya zama shimfiɗa, domin da gari banza ne ai da ba a zo batun da Amurka da kanta za ta yadda a kafa ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ba. Da haka bayan kashe jagorori da kashe mayaka da dama da abubuwan da suka biyo baya, ƙarshe a ƙarƙashin jagorancin Khalil Hayya suna ganin cewa dole ne su yi abin da ake kira suna sadaukarwa, ba miƙa wuya ba. Sadaukarwa shine sun yadda za su miƙa makamai, sun yadda za su saki iko da zirin Gaza, amma bisa sharaɗin me? Bisa sharaɗin za a biya buƙatar Falasɗina da ɗaru, wato gwamman shekaru Isra'ila ta danne musu.
Kuma ma dai ya kamata a sani cewa, ko in ce a tuna, domin ai mun sha faɗi a baya, wannan sharaɗin na cewa za su miƙa makamai, za su saki iko da zirin Gaza, dama ai ba baƙo magana ba ce, abu ne da ya jima. Dama suna nana ta hakan cewa za su iya ajiye makamai, za su miƙa iko da zirin Gaza, amma bisa sharɗin Isra'ila za ta janye sojoji, za a kafa ƙasar Palestinu. To kaga kenan wannan ba sabon abu. Hatta waɗannan sharɗa da Trump ya kawo ai ba sababbi ba ne. Wannan dai 22 proposal 22 da muka yi magana akan su a baya, ai dama akwai batun miƙa makami a ciki, wanda daga ciki har da ficewar Hamas daga cikin Gaza din, wanda wannan ba amince da shi ba, ba na ji ma ana magana a kansa. Da haka a fahimci wannan.
Shine kafa ƙasar Palestine mai cin gashin kai, janyewa sojojin Isra'ila. Mayaƙan Hamas tuntuni dama ai sun ɗauko yaƙin ne akan in dai za a kafa ƙasar Palestinu, a janye mamayar sojojin Isra'ila, ko da hakan yana nufin sun mutu su gaba ɗaya, to sun gama cin nasara, burinsu ya gama cika. Da haka mutanen da suka yadda za su iya mutuwa akan a kafa ƙasar Palestinu, to abu ne mai sauƙi kuma a ce za a kafa ƙasar Palestinu bisa sharaɗin su ƙyale iko da yankin da yankunan da suke iko. Da waɗanda ake ganin wato Hamas sun yi wa al'ummar su babban sadaukarwa a wannan wajen. To sai dai ya rage na shin Amurka za ta cika alƙawari, Isra'ila za ta cika alƙawari? Wa'adin da aka ɗauka na miƙa makaman Hamas, ko in ce na farko ma da ya kamata mu san nau'ikan makaman da za su miƙa. Ba fa duka makaman su za su miƙa ba, ku riƙe wannan. An ce za su miƙa wato heavy weapons ne, manya-manyan makamai waɗanda suke da nauyi, irin su makamai masu linzami, irin su sauran rokoki dai da ake da su, da sauran manya-manyan kayan yaƙi wanda Hamas ɗin suke amfani da su, su za su fara miƙawa. Amma su ma ba wai rana ɗaya ba, za a miƙa ne kusan cikin shekara ɗaya. An ce daga kwana 200 zuwa kwana 350. Ka kusan za a kwashe kusan shekara suna miƙawa a hankali a hankali. Masana yaƙi na kallon wato wannan wata dabara ce wacce za ta bayi ga wato sanya ido akan cika alƙawari daga ɓangaren Isra'ila da su kansu Hamas. Wata dabara ce da aka yi amfani da ita aka tsawaita wa'adin na miƙa makaman dan kada Hamas su miƙa makamai lokaci guda kuma a yi musu kwaf ɗaya. Da haka za su riƙa miƙa makaman ne da kaɗan kaɗan, lokaci bayan lokaci. Suna sa ido su ga Isra'ila za ta cika alƙawari, yayin da ita ma Isra'ila za ta ke karɓa a afwan wannan hukuma, wannan gwamnati, tun da su aka wakilta, za su ke karɓar makaman a hankali cikin a hankali a hankali, tare da sa ido akan Isra'ila ko Isra'ila za ta saba alƙawari. Ya rage na idan Isra'ila ta saba alƙawari, shin wannan kwamitin tsaro na ƙasa da ƙasa da za a saka zai tsawatarwa Isra'ila? Ko ba me ake ciki, Isra'ila ƙasa ce da bata yarda da doka ba, ba ta kiyaye kowace irin doka, aikinta da'iman shine take doka. Da haka muna fata Allah ya tabbatar da wannan ƙuduri, amma abu ne mai kamar wahala domin Isra'ila ba ta son zaman lafiya. Amma dai a yanayin yadda abin ya taho, yadda Donald Trump ya dage za a yi wannan abu, a jarraba a gani. Musamman muna ganin Amurka ita kanta ta gaji da yaƙe-yaƙe, kuma ita ce ƙarfin Isra'ila. Abin da ke tabbatar da haka irin kalaman da yake wa Netanyahu 'yan kwanakin nan cewa ba dan shi ba da tana an shafe Isra'ila, da tana an ga bayanta. To da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki Falastinawa, ya taimaki al'ummar Iran, ya taimaki dukkan al'ummar musulmai daga makircin maƙiya, ya ba su yanci, ya kawo masa ƙarshen wannan mamaya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.